Kwamitin bin diddigin kashe kuɗaɗen gwamnatin tarayya na Majalisar Tarayya ya umarci Ma'aikatar Cinikayya, Kasuwanci da Zuba Jari ta maida wa gwamnati naira biliyan 75 kuɗin tallafin corona. An umarci ma'aikatar ta gaggauta maida kuɗaɗen ba da wani ɓata lokaci ba. Hakan ya biyo bayan wani ƙorafi da ɗan majalisa Bassey Akiba, ɗan LP daga Cross River, ya gabatar, wanda aka amince da shi yayin zaman kwamitin sauraron yadda aka karkatar da kuɗaɗen daƙile cutar corona da kuɗaɗen tallafin na corona a Abuja. Akpa ya ce kwamitinsu ya rubuta wa ma'aikatar cinikayya, kasuwanci da zuba jari wasiƙar gayyata har sau uku domin su bayyana yadda aka salwantar da kuɗaɗen, amma ba wanda ya bayyana gaban kwamitin kuma ba a maida amsa ko sau ɗaya ba. Shugaban kwamitin bin diddigin kuɗaɗen, Bamidele Salam, ɗan PDP daga jihar Osun, ya amince da wannan shawara tare da cewa doka ta baiwa kwamitin su ikon nemo kuɗaɗen daga hannun ma'aikatar. Hakanan kuma an umarci ma'aikatar lafiya ta maida naira biliyan 10 da ta karɓa don ƙirƙiro allurar rigakafin corona, amma ko ruwan tumfafiya ba ta ƙirƙiro ba. Ita ma hukumar samar da wutar lantarki a karkara NREC an ba ta sa'o'i 24 ta kawo bayanin yadda ta yi da naira biliyan 12 na tallafin corona. Sannan kuma shugabannin hukumar su bayyana a gobe Litinin 22 ga Janairu domin yin bayani dalla-dalla. Wani masani a ɓangaren shari'a, Barista Isa Umar Suleiman, ya bayyana cewa duk da cewa akwai dokar hana lefe a kundin dokokin jihar Kano, hakan ba zai sa ta yi aiki ba saboda tana ƙunshe da wasu sharuɗɗa. Barista Suleiman ya faɗa haka ne yayin da yake mayar da martani ga fitaccen lauyan nan da ya yi shuhura a kafafen sada zumunta, Barista Abba Hikima. A cewar Barista Suleiman, neman tada ƙura ko kawo hargitsi ya sanya Barista Hikima ya ɗago da batun dokar hana lefe a jihar Kano. A makon da muke ciki ne dai cikin wani shiri na gidan rediyo a jihar Kano da kuma shafinsa na Facebook, Abba Hikima ya ɗauko batun cewa a dokar Kano laifi ne yin lefe kamar yadda ake yi a yanzu. Wannan magana dai ta tada ƙura musamman a social media, inda wasu ke ganin baikensa, wasu kuma ke son barka. Sai dai lauya Suleiman ya ce Hikima tsakuro sashi na 5 na dokar yayi, ba wai gaba ɗaya dokar kacokan ya fassara ba. Sadarar da yake magana a kai ita ce ta uku a sashi na 5 na dokar. Doka ce da aka yi ta tun zamanin mulkin soja a shekarar 1988, wacce aka sanya wa dokar aure da kuma sanya ido akan abubuwan da suka shafi al'adun aure. Amma fa mutane ba za su fahimci dokar ba sai an ɗauko gundarinta, in ji lauyan. Barista Suleiman ya ce sashin da aka tsakuro batun lefe ya zayyano al'adun aure 19 da suka haɗa da gara, zaman ajo da gaisuwar iyaye, sai kuma lefen, wanda shine ya zo a na uku a lissafin. Bayan sashi na huɗu da ya yi bayani akan haramcin auren, wato ya yi bayani akan haramcin auren dole, da sashi na uku da ya yi na sadaki. Akwai muhimman sashi, wato na bakwai, da ya bayanin sakin aure da za a iya kome da na rabuwa. Yayin da matsalar rashin tsaro ke kewaye babban birnin tarayya Abuja tare da jefa fargaba a cikin zukatan jama'a mazauna yankunan, wasu jihohi da a can baya ke fama da matsalar, mazauna sun ce yanzu suna samun sauƙi sannu a hankali. Wannan kuma baya rasa nasaba da yadda jami'an tsaro a yanzu ke kutsa kai cikin dazuka suna fatattakar 'yan bindiga. Ga ci gaban rahoton. Wasu jihohi a arewacin ƙasar nan, musamman yankin arewa maso yamma, a can baya sun kasance cikin halin lahaula saboda matsalar rashin tsaro, inda kullum sai an samu rahoton kai hari a kashe ko a sace mutane. Sai dai yanzu lamarin sannu a hankali ya fara sauyawa, domin ana iya share mako 2 ba a samu rahoton kai hari ba, kamar yadda wasu mazauna yankunan ke cewa. Bashir Altine Guyawa, shugaban rundunar adalci ta ƙasar nan kuma ɗan asalin ƙaramar hukumar Isa da ke jihar Sokoto, yankin da ya jima cikin wannan matsala da rashin tsaro, yana cikin waɗanda suka tabbatar da hakan.
Abubuwan muna ganin maganganun da muka yi inda aka hito suna tasiri, domin abubuwan ga duka alamu suna ja da baya, domin wannan yanki ainihin na Tangaza, ruwa wuri, wannan daji na Boni, ai kaga an ceto jama'a, kuma 'yan bindiga an haɗa da su.
An gwamutsa su sun ƙarasa can wajajen iyaka da Nijar. Wannan yanki na gabacin Sokoto, wannan yanki na Manno na dajin, ai kaga an ceto jama'a kusan 50 da wani abu, kuma an fatattaki 'yan bindigar tun daga nan har abin da ya kai ainihin dajin ainihin Sububu. Babu shakka 'yan bindiga sun daina kulluwa in ba 'yan kwanan gaba. Daga bakin Isa zuwa Jamhuriyar Nijar gabas, daga bakin Sabon Birni zuwa Jamhuriyar Nijar gabas, wannan yanki ba a shige shi ba. Muna ƙara faɗa ma gwamnati shaƙe yake da 'yan bindiga.
Mazauna yankunan sun tabbatar da cewa yanzu suna ganin jami'an tsaro suna shiga dazuka suna fafatawa da 'yan bindiga, abinda wasu ke gani baya rasa nasaba da haɗin kan da mahukunta ke samu yanzu wajen tunkarar matsalar, kamar yadda Farfesa Bello Badashi ya tabbatar.
Abinda a zahiri wanda ya bayyana gare mu shine a arewaci har dai arewa ta yamma an samu sababbin gwamnoni zaɓen gada an kai na shekara ta 2023, waɗanda kuma a hakikani suna da fahimtar juna. Wannan haɗin kai ya sa suna farga ga 'yan bindiga. To waɗannan 'yan bindiga kuma suna neman, tunda ko ina ta buwaya gare su, suna neman ina za suna su shiga.
Sai dai wani abu da za a iya gani abin mamaki shine yadda yanzu 'yan bindigar ke kewar babban birnin tarayya Abuja, abin da ya sa har shugaban ƙasa ya gana da jami'an tsaro akan wannan matsala. Dr. Yahuza Ahmad Getso masanin tsaro ne a nan Kano, na ganin cewa rashin bin shawarwarin da ake bayarwa a baya da kuma cin hanci na daga cikin abubuwan da suka kawo 'yan bindigar addabar Abuja.
Babu abin da yake kawo haka illa sakaci da ƙin yin abubuwan da aka yi ta ba da shawarwari, gwamnatoci suka yi ta kau da kai, da kuma matsalar nan ta cin hanci da karɓar rashawa, da kuma ganin cewar wato kusanci da Abuja ya zama nan ne kusan guri wanda ya kamata su waɗannan 'yan ta'adda su kai wa hari domin hukumomi su saurare su.
Shi kuwa shugaban rundunar ta adalci Bashir Guyawa yana mai ganin cewa rashin kawar da manyan 'yan ta'adda irin su Baleri da ke dajin Kagara na daga cikin abubuwan da ya sa suke kewar birnin tarayyar Abuja.
Muna cewa gaskiya mun an samu nasara wasu wurare, amma birnin na Abuja shi gashi na ana kewaya tai, domin ainihin waɗannan kasurgumai 'yan bindiga dukkan su wanda ne aka kawas. Kada a mance akwai Ɓalleri yana nan ainihin wannan daji na Fandogari zuwa Birnin Gwari, kuma ya haɗa kai da ainihin 'yan ƙungiyoyin addini su Ansaru su ISWAP.
Mayar da himma wajen kawar da ayyukan 'yan bindigan ne kawai watakila kan iya tsirar da mahukunta daga zargin da wasu jama'a ke yi cewa ba da gaske ne suke yaƙi da ayyukan 'yan ta'adda a ƙasar nan ba. Chola kyauta. Masarautar Hausawan Afirka ta gudanar da naɗin sabbin sarakunan Afirka guda huɗu. Taron naɗin ya gudana a fadar sarkin Hausawan Afirka da ke unguwar Yola a nan birnin Kano. An naɗa Umaimatu Muhammad Umar a matsayin sarauniyar matan Afirka, da Sharu Muktar Abdullahi a matsayin Matawallen Hausan Afirka, da kuma Ambasada Hamza Shu'aibu a matsayin marafan Hausan Afirka, sai kuma Ya'u Ahmad Yusuf Hotoro a matsayin sarkin Jarman Hausawan Afirka. Sarkin Hausawan Afirka Abdulkadir Ahmad Labaran Koguna, wanda kuma shine Sardaunan Agadas, ya bayyana cewa an zaɓo sabbin sarakunan bisa cancanta su da irin gudunmawar da suke bayarwa ga al'umma.
In kun kula za ku ga cewa an naɗa injiniya, an naɗa dakta, an naɗa uwar marayu, sannan an naɗa sharifi malamin addinin Musulunci. To an taɓo mutane ne guri-guri domin kasancewar ya zamanto su ba da tasu gudunmawar wajen ainihin yadda al'umma za ta samu ci gaba, musamman Hausawa. Wani ta malanta yake bayarwa, wani ya kasance yana koya wa yara sana'a, wani ya kasance taimakon marayu yake, da sauran dukkan irin waɗannan abubuwa wanda ya zamanto suke na ci gaba. Babban kiran da zan yi ga duk waɗanda aka naɗa a wannan taro mai albarka da tsaya wa gaskiya su kuma riƙe amana. Babban gudunmawa da wannan masarauta ta bayar, kaga da ba a da ranar Hausa ta duniya, amma daga wannan masarauta aka ƙirƙiro ranar Hausa ta duniya. Sannan bacin haka, duk inda aka taɓa muradin Bahaushe, ita wannan masarautar tana tsayawa da gaske ganin cewa cikin yardar Allah an yi maganin abin da duk zai cutar da Bahaushe.
Wasu daga cikin sabbin sarakunan sun bayyana cewa za su ci gaba da bayar da gudunmawa ga al'umma tare da tabbatar da adalci tsakanin waɗanda suke mulka.
Sunana Ambassador Alhaji Hamza Shu'aibu, Marafan Hausawan Afirka. Na zo daga jihar Kaduna ne. Ina godiya ma Allah Subhanahu Wataala da wannan matsayi da dama da Allah ya bamu. Muna addu'a Allah Ubangiji ya taya mu riko, Allah ya sa mana albarka a ciki insha Allah. Insha Allah rabu za mu kawo ci gaba da tsare-tsare wanda za mu jawo matasa, saboda matasa insha Allah rabu aka same su a samu abubuwan da ake so.
Sunana Injiniya Ambassador Yawo Ahmad Yusuf Hotoro, ni ne sabon Jarman Hausawan Afirka. Ina mai matuƙar farin ciki da wannan rana, wannan rana ta musamman ce gare ni da family nawa, kuma ina hoping zan gaji uba ga mutanen Hausa, murgayi Jarman Kano Mamman Dan Kabo, saboda sarauta ce mai muhimmanci wadda aka bani. Kuma shi ma Mamman Jarman Kano Mamman Dan Kabo yana yin kyauta, yana taimakon al'umma, kuma za mu ɗora daga irin wannan mutanen da abin da suke yi. Kuma dama muna ciki muna yi, saboda ni ambasadan zaman lafiya ne na United Nations.
Wakilinmu Ahmad Rimin Gado ya rawaito masarautar Hausawan Afirka ta bayyana cewa ita ce silar fara bikin ranar Hausa ta duniya da ake gudanarwa duk ranar 26 ga watan Agustan kowace shekara. Ko da dai wasu rahotannin sun nuna cewar ba hakan ba ne. Alƙaluma sun nuna cewa an samu aƙalla iyaye 106 da suka gudu suka bar 'ya'yansu cikin shekara ɗaya a jihar Gombe. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, National Human Rights Commission, ita ce ta bayyana hakan. Da ke zanta da manema labarai a ofishinsa da ke Gombe, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Mr. Ali Olola Alfinti, ya ce an samu wannan alƙaluma ne shekaru wato a shekarar 2023 da ta gabata. Alola ya koka kan yadda galibi ake samun ƙaruwar iyaye maza da ke guduwa suna barin 'ya'yansu da suka haifa, lamarin da ya ce babban tashin hankali ne a tsakanin al'umma. A cewar sa, cikin ƙorafe-ƙorafe 280 da hukumar ta samu a shekarar ta gabata, bincike ya tabbatar da cewa an samu magidanta 106 da suka tsere suka bar 'ya'yansu. Sai dai Mr. Alola ya yi gargaɗin cewa duk wannan hanzari da magidanta ke bayarwa saba dokar haƙƙin yara ce, uba ya gudu ya bar 'ya'yansa bayan shine silar su zuwa duniya. Domin yin farashin kayan masarufi har ma da musayar kuɗaɗen ƙetare, ga Ahmad Adamu Rimin Gado.
Farashin kayan masarufi, mun zanta da Malam Hassan M Hussein da ke unguwar Yola a birnin Kano, inda ya shaida mana cewa na sai da kwanan dawa a naira 1,200, yayin da yake sai da garin ɗan wake kuwa a naira 1,000.
Shinkafa kala kala ce, daga 2,200 ne abin da ya sama. Ƙarshen ta mu da wajen mu da 400. Akwai dawa 1,200, gero 1,300, gyaɗa 2,200, waken suya 1,300, farin wake 1,900, alkama 1,400, tuyan garin ɗan wake ne a 1,000 ne, taliya a 1,600 ne kwano, rogo 900.
Ga makaroni can ɗan gwaji.
Eh, makaroni 15 ne.
Daga kasuwar canjin kuɗi da ke Wafa a birnin Kano, dala Amurka ana canzarwa a naira 1,350 a ranar Juma'a. A ranar Asabar ana musayar da ita ne a naira 1,355, ta ƙara naira 5. Euro na nahiyar Turai ana canzar da shi a naira 1,400, inda ake musayar da pound sterling a naira 1,560 a ranar Juma'a. A ranar Asabar ana musayar da shi ne a naira 1,555, ya sauka naira 5. Riyal na Saudiya a naira 370, yayin da ake musayar da sefa ta jamhuriyar Nijar a naira 2,000. Yuan na Sin ana canzar da shi ne a naira 170. Yayin tattaunawa da Abdulhadi Muhammad, ya shaida mana da suke ba da hayar gida a birnin Kano.
Abin da ya shafi gaida, za a samu gida daga miliyan 3 ma za a samu ɗaki biyu da falo, miliyan 4, miliyan 5, 6, 7 kuni da talaka duk rabin kuma za ka da POP ma da tayal kuma ya san kanka ma 200, 250, 300.
Ku ci gaba da kasancewa da gidan rediyo na garin na kowa domin kawo muku farashin kayan masarufi da yadda ake hada-hada canza da kuɗaɗen ƙasashen ƙetare da ma yadda ake bayar da hayar gidaje daga nan birnin Kanon Dabo. Ahmad Adam Rimin Gado, Premier Radio.
Daga ƙasashen ƙetare, a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, a jiya Asabar ne aka rantsar da Felix Tshisekedi a wa'adi na biyu yayin wani biki mai ƙayatarwa a filin wasa na Shahidai da ke babban birnin ƙasar Kinshasa. A bikin rantsar da Felix Tshisekedi a wa'adi na biyu, magoya bayan jam'iyya mai shugabanci da ƙawayensu ne suka halarci gagarumin da ya kasance wani muhimmin lokaci a ƙasar. Shugaban ƙasar Felix Tshisekedi ya ɗau alƙawura guda shida da suka haɗar da wadata al'umma da ayyukan yi, magance tsadar rayuwa, inganta tsaro, rarraba tattalin arziki, inganta ɓangaren kiwon lafiya. Sannan Tshisekedin ya yi amfani da wannan dama tare da yin kira ga 'yan adawa su shiga gwamnatinsa a dama da su. Yayin wannan jawabin ya isar da godiya ta musamman ga shugabannin ƙasashen da suka halarci bikin rantsar da shi.
Labaran kenan, kafin mu sallama ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin Kano ta ce marigayi Bashir Usman Tofa ya bar gibin da za a sha wahala kafin cike shi a jihar Kano. Kwalejin fasaha ta Kano ta ce lokaci yayi da al'umma za su bambance irin ayyukanta da kuma na jami'a. Sannan kun ji cewa yayin da ake ta cece kuce kan dokar hana lefe a Kano, wani masanin doka ya ce dokar nan fa ba ta da gurbi a Kano.